الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, a yau bi iznillahi subhanahu wa ta'ala za mu ɗan gutsuro wani abu ne, ko in ce wata kissa, sannan a cikin wannan kissa ɗin cirato wani abu wanda zai amfanar da mu a rayuwarmu, wanda wannan abubuwan gaba ɗaya kowa ya riga ya san shi. So amma yawan tunatarwa da ikon Allah yakan taimaka wa mumini, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Muna da kissoshi, amma da mu fara na farko. Kissan mu ta farko, wani bawan Allah ne masunci. Da muka ce masunci, shine mai kamun kifi. Ya tafi bakin ruwa, irin teku, babban ruwa ɗin nan, ya baza komarsa, ko mu ce abin kamun kifinsa. So bayan tsakiyar dare, lokacin duhun dare dai, ko tsakiya ko sulusinsa ko kuma ɗaya bisa biyu bisa ukun dare ɗin, sai je zauna yana jira. Yana cikin jira, da ya duba gefensa sai ga wani ƙunshin leda. Shi wannan ƙunshin ledan yana ɗauke da duwatsu a cikinsa. Saboda duhun dare ne, mutum baya halin yanda za ka yi ka bambance menene a cikin ledan nan, amma yanayin yanda ya taɓa abin da yake cikin ledan sai ji ta mai duwatsu ne. Ya ce yana bakin ruwa, ga kaɗaici, ga duhun dare, in ya ɗauki ƙwaya ɗaya daga cikin wannan duwatsun da yake cikin shi wannan leda ɗin, sai ya jefa a cikin ruwa. Mun riga mun sani, idan abu mai nauyi ya sauka a cikin ruwa kamar dutse, akwai yanayin sautin da yake bayarwa. To shi wannan sautin da yake bayarwa ɗin, sai mutumin sai ya ji yana nishaɗantuwa da wannan shi sautin ruwa da yake yi lokacin da ya jefa dutse. Yana cikin haka sai ya sake ɗaukan wata dutsen, sai ya sake jefawa. Haka ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi, har sai da ya kasance a cikin wannan leda dutse ƙwaya ɗaya ne kaɗai ya saura. Da dutsen nan ya saura, ya ɗauka zai jefa, to lokacin gari ya riga ya gama wayewa. Da ya kalla sai ya ga me yake jefa, sai ya ga abin da yake hannun sannan gwal ne, ɗanyen gwal ne. Ya kalla, ya kalla, sai ce, "Ah, kadda duka abin da na jefa a cikin ruwan nan dukansa gwal ne." Ya ce, "Kai, amma dai ni kam ya cancanta a kira ni wawa. Da na san abin da yake cikin ledan nan," ya ce, "kai, da ban wulaƙantar da shi haka ba." Sai dai me, wannan shine ƙarshen ƙissar. Menene darasin da yake cikinta? Darasin da yake cikin wannan ƙissa, duhun dare. Kalma ta duhun dare shine yana ma'ana ne akan me? Rafkanuwa ko gafala da mutanenmu suke ciki a yanzu. Ga rayuwar yadda take, baka da tabbacin za ka kai yammaci ko safiya ko bayan awa ɗaya ko bayan minti ɗaya, amma me, muna mantawa da cewa za mu mutu. Wannan duhun daren ita ce aka kwatanta ta da wannan gaflan da mutane suke kai. Sannan ne jin daɗin da yake yi na sautin faɗawan dutsen nan cikin ruwa shine aka kwatanta ta da jin daɗin da muke a duniya. Yanzu duk wani abu na duniya zaka ga kowa na kai kawo ya same ta, amma kash, abin da ake lahira zaka ga kowa bai damu da ita ba. Wannan daɗin kaɗan ce, mai ƙarewa ce. Ina ma da za mu gane mu koma mu nemi na me na har abada wadda ba za ta ƙare ba. Sannan ne gari ya waye, ai mun ce lokacin gari ya waye. To menene wannan wayewan garin? Shine me? Shine zuhurul haƙiƙa, bayyanuwan gaskiya. Shine wannan gaskiyan ba za ka taɓa fahimtar ta ba sai lokacin mutuwa. Lokacin kuma me Malam Bahaushe ya ce alƙalami ya bushe, kamar yadda In ji Malam Balarabe ya ce jaffal qalam, babu yanda za ka yi ka da ita. Dama Malam Balarabe, malaman hikima suna cewa ita lokaci kamar takwabi ce, ko ka amfani da ita ko kuma ita ta amfani da kai. Wannan zuhurul haƙiƙa wanda babu yanda za a yi ka dawo da lokacin da ka riga ka ɓata a baya ɗin. Babu yanda za a yi ka dawo da wannan ne ita daddaɗar rayuwa da ka neme ta wanda za ka je ka tarar da ita lahira, babu wannan lokacin. Takaicen takaicawa, wannan ita ce kisar mu ta farko, kuma ina fata za mu yi iya ƙoƙarinmu gurin wa'azantuwa, gurin amfanuwa da shi abin da wannan kisa take koyar da mu. Mu daina gafala, mu tuna cewa ko da yaushe rayuwa tana iya ƙarewa, ko a wani lokaci mutuwa tana iya riske ka a kowane hali kake. In kana halin lafiya, ka amfani lafiyanka. In kana halin ciwo, ka koma ga Ubangijinka. Lokacin da ka koma ga Ubangiji kana da lafiya, to lokacin da baka da lafiya Allah zai tuna da kai. Wannan hadisi ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kisar mu ta farko.